Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Tartsatsi, wanda marubuciya Hadiza Auta ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda lokacin aikin hajji ya yi, Sadauki ya cika alƙawarin da ya yi wa su Abba da dangin baban Hafsa, wato 'yan birnin Kebbi. Suka je suka kai ziyara ɗakin Allah, sun yi addu'a sosai a gare shi da neman tsari a rayuwar shi, da ƙarin zaman lafiya a kan zaman shi da Hafsa, da roƙon Allah ya saukar musu, Allah ya saukar da ita lafiya, ya ba su ‘'ya'ya na gari. Kafin su dawo Sadauki ya sa aka gyara gidan Abba, ya saki kuɗi a cikin kwanaki ƙalilan aka tambatsa masa gida na ji da faɗi, wanda gaba ɗaya unguwar babu kamar shi. Su Umma suka dawo kallo ya koma sama, suna mamakin wannan haɗaɗɗen gidan a ce nasu ne, na da ya koma haka. Su Usman sai tsalle suke yi saboda su ma suna gidan Hafsa, can suka zauna har su Umma suka dawo. Gida ya yi kyau sai son barka ake yi musu, murna biyu ta dawowa Makka da ta sabon gida. Hafsa har da kukan farin ciki dai da ta zo gidan. Ta ƙara gode wa Allah a kan dace da ta yi da miji na gari. Cikin Hafsa yana da wata 8, Asma'u ta haihu ta santalo ‘yarta mace tubarakallah mai kama da Umma sak, wadda ta ji sunan Nana Fatima, wato sunan Umma. Ana kiranta da Huda. An yi bikin suna lafiya, an watse taro lafiya. Huda tana da wata 1 Hafsa ta fara naƙuda, ba shiri Sadauki ya kinkime ta ya kai ta asibiti. A tare suka sha naƙudar, duk korar da nurse suka yi masa akan ya fita ya bar ta za ta haihu. Ai ko kula su bai yi ba, sai ƙoƙarin tallafar Hafsa yake yi. Ba shiri ta ƙanƙame shi tare da kiran sunan Allah, sai ga santalelen ɗanta namiji. Ta haifo fari jajir da shi kamar ka kwantara jini ya fito, ga shi ƙatoto masha Allah. Yaro yana faɗowa a cikin jini ya ɗauko shi ya rungume. Ai kuwa nurses me za su yi ba dariya ba, da ƙyar ya ba da shi aka goge masa jikin shi. Zuwan Momi ne ya sa ya rage rawar jiki da yaron. Ai kuwa bayan an kimtsa baby da mai jego, ya dinga kiran mutane yana sanar da su. Kafin minti 10 sai ga asibiti ta cika fam da 'yan ganin jariri. Ba shiri aka sallame su suka yi gida da zugar mutanensu. Daman Momi ta roƙi alfarmar a bar ta a hannunta idan ta haihu har a yi suna, sannan sai a maida ta ta yi wankan a gida. Ai kuwa haka aka yi, Momi ta ba ta kula tamkar 'yar da ta haifa da cikinta. Umma da Abba sun zo ganin jikan nasu, Umma ta goya yaro raɗau kamar kar ta tafi ta bar shi. Su Salma amare dai su ma kullum a nan take yini, wanda ita ma a lokacin ta samu nata rabo. Tana ta fama don ita nata cikin da tsirfa-tsirfa ya zo mata. Ranar suna yaro ya ji sunan baban Sadauki, wato Bashir Mai Dala, inda ake yi masa laƙabi da Jiniyo. An sha hidima ba kaɗan ba, haka mai jego ta sha kyaututtuka wanda har sai da ta yi kukan farin ciki saboda murna. Nura ya kawo mahaifiyar shi da ƙannen shi har da yayar shi suka zo yi wa Hafsa barka da suna tare da kyaututtukansu ga mai jego da jinjirinta. Ya murje tamkar ba Nuran da aka sani ba, da shi da 'yan uwan shi naira ta fara ratsa su, sun goge su ma. A nan ne yake sanar da Sadauki auren shi sati 2 masu zuwa shi da Indo ɗiyar Baffa. Wanda yanzu Indo ta goge ta koma Aisha saboda Nura ya yi wa Baffa halacci. Ya sakar musu ragamar komi na dukiyar shi, suna ta faɗi tashin juya kwabo ya koma naira. Bayan kwana 2 da suna Momi ta maida Hafsa wurin Umma da tarin dukiyar da ta samu albarkacin zuwan Bashir Umar Sadauki Bashir. Umma ta ce da ita ta ajiye mata a hannunta, amma Umma ta ce dole su karɓa su juya mata. Ai kuwa Umma a gaban Momi ta miƙa wa Sadauki kuɗin ta ce da shi ya je ya ajiye a hannun shi. Idan har akwai abin da ya ga ya dace a yi mata da su sai a yi. Ai kuwa ya karɓa hannu biyu-biyu ya ce Allah ya sa musu albarka. Wankan jego ya karɓi Hafsa ta yi bulbul abinta ita da Jiniyo saboda suna samun kula sosai a wurin Umma da Abba. Motsi kaɗan Umma ta ɗauke jikanta ta goye. Ba ta bari ya yi kuka, a kullum tana nanniƙe da jikanta. Iyakacin Hafsa da shi ta ba shi nono. Sadauki ma duk rabin yinin shi a gidan ne, ya tasa su a gaba ya tasa su a gaba yana kallo. Umma tun tana jin nauyin shi har ta saki jiki dole don ta ga abin nashi ba na ƙare ba ne. A gabanta zai yi ta yi wa Jiniyo wasa yana yi masa surutun shirme. Hafsa dai iyakacinta da Jiniyo idanuwa. Dan tana nuna kunyar shi ta ɗan farin a gaban mutane. Amma fa idan daga ita sai shi a ɗaki ta yi ta latsar abinta tana santi.
Ta ƙura masa kallo tana jin daɗi tana mamakin wai a ce ita ce ta haifo shi, a ranta ta ce, ashe haka ake haihuwar? Jiniyo yana da wata 1 ita ma Basma ta haifo yaronta namiji wanda ya ci sunan Ahmad. A ranar sunan ne gida ya cika fam ana hada-hadar biki, sai ga yaron Hajiya Zulai Zahraddeen da ta sa aka kai ƙasar waje karatu ya dawo da wata mata ita ma ɗauke da zurmuƙeƙen cikinta. Kowa sai mamakin ganin matar yake yi saboda duba da yadda shigarta take kamar ba musulma ba. Don ko wata ɗagaggiyar riga ce a jikinta mai hannun vest. Sannan ko ɗankwali babu, ga tulin attach da ke kanta butsu-butsu. Ya wuce riƙe da hannunta ba tare da ya kula da kowa ba da ke kallon shi har sashin Hajiya. Tana cikin hada-hadar bikin sunan da baƙin da ke wajenta ta ga shigowar shi, da sauri ta fara murna tana washe baki. Murnarta ta koma ciki lokacin da ta yi ido biyu da wannan matar. Da sauri ta isa gare su ta ce da shi, kai, a ina ka haɗu da wannan madam Cukunzu ɗin? Zara ya waigo ya kalli matar yana dariya ya ce, haba Hajiya, ki waye mana, wife ɗita ce fa, ba ki ganta da cikina a jikinta ba ne hala? Ngozi, ki gaida mom ɗina. Ai kuwa mata ta ɗan duƙa a hankali cikin ladabi ta ce, sannu mom. Hajiya ta zaro ido a waje ta ce, kana nufin wannan ita ce matar taka? To yaushe ya kawo auren mu ba mu sani ba? Yanzu sakamakon da za ka yi min ke. Ba ta ƙarasa magana ba ta yanki jiki ta faɗi, a nan take baki ya juye ta suma. Rangaranga aka fito da Hajiyar aka yi asibiti da ita, 'yan biki sai kallo suke yi suna bai wa juna labarin abin da suka gani kuma da wanda suka ji. A tashin farko likitoci suka gano Hajiya ta samu paralyze a sanadiyyar bugawar da zuciyarta ta yi har ta faɗi. Sashinta na hagu ya daina aiki gaba ɗaya. Bayan ta farfaɗo ta ga halin da take a ciki ta yi kuka kamar idonta za su fito. A ƙarshe dai ta bar wa Allah aka maida ta gida, duk bayan sati ana kai ta wurin gashin ƙashi. Shi dai kam Zara yana ganin an fita da Hajiyarsa ya shige ɗakinta ya kwashe komai da ya san zai yi masa amfani da gwalagwalanta da suka yi saura duk ya ji da ya ja Ngozi suka tafi abinsu. Hafsa ta yi 40 ita da Jiniyo suka murje abinsu sannan suka tafi birnin Kebbi wajen dangin babanta. Sun ji daɗin ganin ta ita da abin da ta haifa, ta sha tarairaya a wurinsu, musamman 'yar tsohuwa duk ciwon tsufan da ke damunta. Satinta ɗaya sannan ta dawo Sokoto da ɗimbin alkhairan da aka yi musu ita da Jiniyo. Bayan dawowarsu da ƙyar Sadauki ya bari ya ƙara wani sati aka tattara su aka mayar masa da kayan shi. Soyayya ta ɓalle shi da amaryar jegon shi, kamun Momi ta sani ta tanadi wani magani nasu na Kanuri ta bai wa Hafsa na har sai ta yi shekara zai daina aiki a jikinta. Nan aka yi dace ya karɓe ta don ko period ba ta yi saboda tana tausayin ƙaramin mai gidan nata. Don ta ga idanun iyayen shi a tsaye da ƙaunar junansu. Sadiya da Kulsum dai bayan an yi shari'a an yanke musu zaman gidan yari tsawon shekara 2 sannan da aiki mai tsanani. Raliya dai ana can ƙauye ana aure da Galiyos har ta haihu da shi. Ga baƙin dukan da take sha a wurin shi duk lokacin da ya shawo giyar shi. Ta bi ta rame ta lalace, wanda ya san ta a baya idan ya ganta a yau zai ƙaryata a ce ita ce. Kande ta yi ja-in ja har ta gaji ta haƙura, sai dai ta yi ƙoƙarin raba gidan da take biyu ta zuba 'yan haya, idan an ba ta kuɗin ta ƙulle ta yi wa Raliya siyayyar kayan abinci da sutura ta kai mata. To a sanadiyyar haka ne Galiyos ya fara rage mugun halin shi. A sannu a sannu ya fara nema har ya haɗu da Nura ya jawo shi a jiki saboda ya ga yana da amana. Suka fara hada-hada tare. Ai kuwa lokaci ƙanƙani Galiyos ya fara riƙon Raliya da kyau, rayuwa ta fara yi musu daɗi. Jamsi dai shi ma alhamdulillah har aure ya yi a sanadiyyar kuɗin da Sadauki ya ba shi. Da su ya fara sana'a, kamar wasa ya fara dogaro da kanshi, sai ga shi gwargwado Allah ya dafa mishi, don ko baban shi da ke gadi a gidan Alhaji Mato ya hana shi, yanzu shi ke ɗauke da nauyin iyayen shi da na iyalan shi. Maryam dai da 'yar tsohuwa ita ma ba laifi ta samu sassauci sosai a kan matsin lambar da take mata tun ranar da ta ji tana ɗauke da juna biyun tilon ɗanta Abubakar. Yanzu ta daina saka musu ido, sai dai fa duk ranar da abin ya motsa sai an yi tijarar tunda an saba. Cikin Maryam ya isa haihuwa ta dawo gida. Lokacin haihuwar da ta yi Ta haifo 'yan biyu duk maza, shi kenan tsohuwa ta sakar wa Maryam mara ta dinga yin fitsarinta hankali kwance. Sai dai a kan yaran za ta zage damtse ta wanke Maryam tas da soso da sabulu don saboda son da take yi wa yaran. Hajiya Zulai zaune a falo suna kallo ita da Karima aka hasko wata gobara da ta tashi a gidan wani boka tare da wasu mutanen da suka je gidan neman taimako. Aka nuno fuskar shi kafin ƙonewar ana Allah wadai da rayuwar shi. A take Karima ta fara nuna TV tana kuka ta ce, "Mugu azzalumi, kai ne ka kassara min rayuwa, ka hana ni jin daɗin zaman gidan aurena." Hankali a tashe Hajiya ta ce, "Lafiya?" Karima ta ce, "Ban taɓa gaya miki ba, wallahi lokacin da kike aike na wajen shi sai ya yi zina da ni sannan ya bani maganin da zan kawo miki. Shi ne ma dalilin da ya sa Muktar ya min abin da ya min a gidan shi." Hajiya ta fashe da kuka ta ce, "Ni dai kam na ga rayuwa. Abin da na shuka sai girbar shi nake yi ta yi ɗaya bayan ɗaya. Astagfirullah, Allah na tuba ka yafe min laifukana." Salma ta haihu ta sami 'yan biyunta mace da namiji inda suka ci sunan Dadi da Gwaggo Haja. Aka saka musu sunan Salim da Salima. Rayuwa ta yi wa wannan family ɗin daɗi sosai, kowa sai hada-hadar shi yake yi a cikin farin ciki da ƙaunar juna. Musamman Hafsa kuwa da Sadauki ya buɗa mata ƙaton shopping mai ɗauke da kayan maza da na mata manya, ya saka sunan Sadauki and Sadaukanya Shopping. Sannan ya buɗe wani shi ma da sunan Junior inda yake ɗauke da ƙananun kayan yara da duk wani abu da yaro yake buƙata. Taimako sosai Hafsa take yi wa danginta na uwa da uba, ta zama cikakkiyar hajiya domin ita ma ta je Saudiyya ita da Salma. Yanzu dukkansu manyan hajiyoyi ne, kowacce tana murza sitiyarin mota tana zuwa inda take so. Asma'u kam aikin asibiti take yi, shi ma Auwal Allah ya buɗa masa ya sai motar shi ta yayi. Alhamdulillah. Duka-duka nan muka kawo muku ƙarshen wannan labari mai suna Tartsatsi. Inda na kuskure Ubangiji ya yafe mana kurakurai. Ladan da ke ciki Ubangiji ya yafe mana da ku da kuka saurara gaba ɗaya. Ku ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe domin ci gaba da kawo muku ƙayatattun labarai.